Assalamu alaikum Malam, alhamdulillah muna matuƙar amfanuwa da waɗannan addu'o'i da muke samu daga wajenka, sannan kuma na san 'yan uwa da akwai wata hanya da za su bi don nuna godiya da kuma jin daɗi da suke yi, na san da an yi hakan. To amma na san suna addu'o'i, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi addu'o'in kowa. To malam, daga cikin nau'uka na zalunci, in ba wai gurguwan fahimta ne ba, sai nake gani kamar akwai zaluntar kai a cikin ayoyi kenan na Alƙur'ani. To malam, ko akwai wata addu'a da zan iya yi domin kasancewa na kuɓuta daga faɗawa cikin azzalumai waɗanda suka yi zalunci, kowace irin nau'i ne na zaluntan kai ne ko kuma zaluntan ma mutane, domin tanadin narkon azaba da Allah maɗaukin sarki ya yi ma azzalumai? To ina tsoro, ko akwai wata addu'a da zan iya amfani da ita, malam?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Har wa yau muna ta magana game da addu'o'in Alƙur'ani. A yanzu ma za mu koma Alƙur'anin mu ɗauko wata ɗaya daga cikin addu'o'i na Alƙur'ani waɗanda suke magana na roƙon Allah tsari daga azzalumai da kuma aikin zalunci. Idan muka koma Suratul Araf aya ta 47, za mu ga wata addu'a wadda ake ce mata addu'ar Ashabul Araf. Wannan Ashabul Araf a mutane ne waɗanda aka auna ladarsu da zunubinsu duka zo ɗaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya tsaye da su tsakanin wuta da aljanna madakata. To lokacin da kamar da Ibn Abbas ke cewa, da suka ga ana wucewa da 'yan wuta, suna ganin ana wucewa da 'yan wuta, sai suka ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin. Shine can Allah madaukakin sarki ke cewa wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin. Suna cewa ya ubangijinmu, kada ka saka mu, kada ka haɗa mu tare da wa'an mutanen da suka kasance azzalumai. Nan zalunci, babban haƙiƙanin zalunci, babban zalunci shine shirka. Kamar da lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ayar allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, sai sahabbai suka shiga tsoro, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wani ne ko ba zai haɗa imanin shi da wani zalunci ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai yadda abin yake, ba ku ga abin da Luqman yake gaya ma ɗan shi ba? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Don haka babban zalunci a nan shine shirka, sannan sauran zalunci na sabo na duk wani abu. To a nan duk wanda yake roƙon Allah tsari, Allah kada shi haɗa shi da mutanen da suke azzalumai, wannan addu'ar ta Ashabul Arafi ita ya kamata yayi, ya ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, na ma'al qaumi zalimin. Wannan ita ce fatar Allah ce ba mu ikon har da cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.